إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 9 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na 17, ko babin da yake siffata mana a wato haɗuwar ruhi. Yayin da kaga an samu shakuwa, an haɗu a nan, to da can an haɗu tun alimin zarra, tun talatala an samu wannan haɗuwan ne. Idan kaga nan ana baram-baram, to da can ruhi ba su haɗu ba. Idan ruhi ya haɗu ne, shine a nan ake haɗuwa, kaga ana ta ƙauna, ana ainihin soyayya. Idan kuma ruhi bai haɗu ba, to za a ga an samu ainihin wato tanafuri a nan, ba zaman lafiya, ba jituwa. To za mu ɗora. Ƙala Abu Hatimin ko rahimahullah, nan za mu tashi ko shafi na 122, haka ne? Da 21 ne? To baya ne? Wa'an shadani ne wannan kasida ce ba mu karasa ta ba. Wa'an shadanil Muntasir bin Bilal al-Ansari Muhammad bin Ishaq bin Habib al-Wasiti. To a'a, to tun wadancan, tun ma farko. To wa'an shadani Muhammad bin Abi Ali ibn Abi Laqisi, haka ne? To waɗannan bintukan duk ba mu yi su ba. To akan dai nufuri ɗin can da ake ma magana cewa an kaga an samu haɗuwa da Abul Hatimi, an gane, rahimahullahu ya faɗa, ya ce in kaga an samu haɗuwa to akwai sanayya ne, akwai shakuwa ne. Idan baka ga an samu ainihin jetuwa ba, to tun alimin ruhi ba a ainihin daidaitu ba. Shine inda ya ta ba da misalin cewa idan kaga tsuntsu, ai sai tsuntsu dan uwansa yake jira a wajensa, kowane jinsi da jinsinsa yake mu'amala. To shine yake saban mana kasidu akan hakan. Yace wa an shaida ni Muhammad bin Abi Ali libn Abi Laqisi, ya ce waƙar ko kasidar ba ta saba ce, ta Ibn Abi Laqisi ce. Yace in kunta tabgil ilma aw nahawahu aw shahidan yukhbiru an ga'ibi fa'tabir al-arda bi asma'iha wa atabir as-sahiba bi sahibi. Shine mallan karatun. In kunta tabgil ilma, in ka kasance kana neman ilimi, aw nahawahu ko makamancin ilimi, aw shahidan ko kana son ka ga wanda ya gani, yukhbiru da yake ba da labari, an ga'ibi ga wanda baya nan, to fa'tabir al-arda bi asma'iha, kai izina da ƙasa da sunayenta. Duk sunan da ka ji an bawa ƙasa, an gane sunan nata, to ha ƙasar take. Idan an ce ma ardu sabahati, ardu sulbati, ƙasa mai ainihin rojewa, ƙasar gishiri, an gane ko ƙasar kanwa, ƙasa mai tsauri, sunan nata shi yake ba da ainihin wato labarinta. Idan an ce wannan ƙasar ƙasa ce ta dutse, to dutsen ne a wajen. Wannan ƙasar ƙasa ce ta gishiri, gishirin za ka ji, ɗanɗanon gishirin za ka ji. Wannan ƙasar ƙasa ce mai ɗanɗanon kanwa, in Allah yadda sunan nata da aka faɗa shi za ka ji. Wa tabir sahiba bi sahibi, ka kalli aboki, kai izina da aboki in kana son ka fahimci aboki. An gane, in kana son ka san waye wancan, kai kalli abokinsa, kai izina da abokinsa, irin yadda abokinsa yake shi ma haka yake. Wa in shadani Muhammad bin Ishaq bin Habib al-Wasiti ta'arafu arwahu ar-rijali idza iltaqaw faminhum adun yuttaqa wa khalilu kazaka umuru an-nas wan nas minhum khafifun idza sahabtahu wa thaqilu. Ta'arafu arwahu ar-rijali, ya ce rayukan mazaje suna fahimtar juna ne ko suna zama lafiya ne idan taqaw, idan daman can sun haɗu. Idan rayukan mazaje, ka gane, kaga sun yi ta'arufi a nan, yana ƙoƙarin ya san shi, shi ma ya san shi, su zauna lafiya, to izal taqaw sun haɗu ne tun alimul zarra, can a alimul arwahi sun haɗu, to shine a nan sai ga ana zaman lafiya. Fa minhum aduwwun, daga cikin mutane akwai maki, yuttaka da za ka ga baka kaunarsa, za ga ana kiyayarsa, wa khalilu, a cikin su kuma akwai masoyi.
An gane, akwai amini malam, sai ka ga wani baka ƙaunarsa ko kaɗan, wani kuma ka ga aminin ka ne malam, kun shaƙu da shi. Kaza ka umurun nasu, haka al'amarin mutane yake. Daman can kaza ka umurun nasu, haka al'amarin mutane yake. Wannan su kaga mutane minhum khafifun, a cikin su akwai mai sauƙi wanda zaka zauna da shi zaman lafiya. An gane, idza sahabtahu, idan kai aboki da shi. Wa saqilu, akwai wanda kuma zai takura ma. Ba haka suke ba? Akwai khafifun, akwai saqilun. Kalmar khafifun ana wanda zaka ji malam ba shi da wani ɗauka, ba shi da noma ɗora ma nauyi, ba shi da fitintunu, ba zai bakanta ma ba, ba zai bata ma ba. A kuma cikin mutane akwai saqilu, akwai wanda wallahi ne kawai zaman da kake da shi ba yadda za ka yi malam, saqilu ne malam. An gane ko? Akwai munanan ɗabi'o'i, ga ɗora ma nauye-nauyen rayuwa malam, ga takura ma, ga bakanta ma, haka suke. Wa an shaɗa nil Muntasir bin Bilal al-Ansari, Muntasir bin Bilal al-Ansari shi ma ya saban mun kasida, ya ce ij'al qarinaka man radita fi'alahu wa hazar muqaranat al-qarin ash-sha'ini, kam min qarinin sha'inin liqarinihi wa muhajjanin minhu likulli mahasini. Ij'al qarinaka, ka sanya abokinka, man radita fi'alahu, wanda kai da aikinsa, wanda aikinsa yake burge kamala, wanda kai da aikinsa mai kyau ne, shi zaka ɗauka ya zama abokinka. Wa hazar, ka kiyayi muqaranatal qarini, abokantaka da abokin da asha'ini zai lalata ma tarbiyya, zai lalata ma rayuwa. Asha'ini kenan, wanda zai lalata ma tarbiyya kai ma, wato mutumin banza kenan, mara ɗabi'a kenan. Ka kiyaye aboki da wannan. Kan min qarinin, da yawa akan samu aboki sha'inin liqarinihi, ya lalata, an gane, ɗabi'ar abokinsa, shine sha'inin, mai lalata ɗabi'ar abokinsa. Wa muhajjanin minhu, mai lalatawa likulli mahasini, shine muhajjanin, mai lalata likulli muhasanin, dukkan wani kyakkyawar ɗabi'ar mutum sai ya lalata. Ana samu, to bai kamata ka yi ba. Ƙarin bayani yake ma, in za ka yi aboki, ka yi aboki da wanda ayyukansa masu kyau ne, kai ma kuma za ka yi kwaikwayonsa a duk inda ka shiga, malam za a ce kai mutumin arziki ne. Ka kiyaye aboki da wanda duk inda ka shiga kai ma za a ce a wani ya lalata ka, dama kuma da an gan shi an ga mai ɗabi'o'i ne munana. Da yawa aboki, an gane, mai mummunar ɗabi'a yakan lalata aboki mai kyakkyawar ɗabi'a. An gane, yakan lalata kyawawan ayyukanka, kuma duk inda aka gan ku malam sai an ce wani ai wani ya lalace, sakamakon wa? Tun da yi aboki da wani. To Allah ya kiyaye mu. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya faɗa, an ga rahimahullah, inna minan nasi, haƙiƙa daga cikin mutane, man idza ra'ahu al-mar'u, akwai wanda idan mutum ya gan shi, yu'jabu bihi, zai burge shi. Akwai daga cikin mutane wanda idan ka gan shi, idan mutum ya gan shi malam zai burge shi. Fa iza zdada bihi ilman, idan ka ƙara sanin sa, izdada bihi ya ujuban, sai ka ga ya ƙara burge ka. Akwai da ka gan shi malam zai burge ka. In kuma ka matsa kusa da shi, an gane, ka ci gaba da mu'amala da shi, ka ci gaba da ƙara sanin sa, sai ka ga ya ƙara burge ka. Wa man yubghi wa minhum, daga cikin su kuwa, man yubghiduhu, akwai wanda zaka ji baka kaunarsa ko musu kala zarra, hina yarahu, lokacin da ya gan shi, summa la yazdadu bihi ilma, sannan kuma ba zai ƙara, an gane, sanin sa ba, illa zdada lahu maqatan, sai kaji ya ƙara gaba da shi, saboda wataƙila ba da halaye kyawawa. Daman da ka gan shi zaka ji baka kaunarsa saboda wataƙila munanan halayensa, da kuma yayin da ka ƙara shakuwa da shi, shine izdada bihi ilman din. Idan kana ƙara jawo shi jikinka, kana ƙara saninsa, sai ka ji kana ƙara ƙyanƙyaminsa, sai ka ji kana ƙara gaba da shi. Fattifaquhum yakunu bittifaqir ruhaini qadiman. Daman idan kaga an samu jetuwa a duniya tsakanin mutane guda biyu, tun tala-tala akwai jetuwa ne, ai ma'ana ta alimar zarra, a haɗuwar ruhi kenan. Wabtiraquhum, idan kaga nan an yi baram-baram, to yakunu bibtiraqihima, daman ruhin su can bai haɗu ba, daman can ruhin su bai haɗu ba, yasa ga nan ma ba za a haɗu ba. Wa idza talafa, idan ga gumu sun haɗa nan, kaga sun shaƙu a nan, sun maftaraka, sannan kuma sai suka rabu firaka hayatin, amma fa rabuwa ce fa ta rayuwa, min gairi bugudin, ba tare da ƙiyayya ba, hadisin da ta faru, au firaqi mamatin, ko kuma rabuwa ce ta mutuwa malam. To fa hunalikal mautul fazi'u, to a nan fa da man mutuwa ka san tana da gigitawa. Wal asaful waji'u, lalle za ga mu da bakin ciki malam mai kona zuciya, an gane ko, mai kona rai.
Saboda daman an haɗa nan, to rabuwar da aka yi ba rabuwa ce ta gaba ba, rabuwa ce ta dole, rabuwa ce ta me almotul fazi'u ce ta dara, mutuwa ce mai gigitawa. To anan kuma bakin ciki ne mai farfasa zuciya. Wala yakunu mawqifun, to anan kuma babu wani matsayi a ɗawala gummatan, malam, da ya fi ainihin tsawon damuwa, sa damuwa a rai. Wala a zahara hasaratan, wala mafi bayyanar da damuwa da na shina da bakin ciki. Wala a dawama ka'abatan, wala dawwamar da bacin rai. Wala a shadda ta'assufan, wala wajen tsanani wajen damuwa da bakin ciki. Wala a kasara talahufan, wala wanda ya fi kowanne yawa, an gane, wajen ainihin ƙoƙƙona rai da ƙona zuciya, min mawqifil firaqi, fiye da samun rabuwa bainal mutaaqiyaini, tsakanin malam masoya guda biyu. Malam, ba abin da yafi shi damuwa. Kun shaƙu, abokinka ne, amininka, kun shaƙu, amma a ce ya mutu, a ce yau an rabu, rabuwa ta me, rabuwa ta mutuwa, wannan ana daɗewa da bakin cikin wannan abu. An gane, babu wani abu da ya fi sa daɗewa, ka daɗe cikin damuwa, ka daɗe cikin ainihin danashina, ka daɗe cikin baƙin ciki, ka daɗe cikin ɗacin rai da ƙunan zuciya. Malam ya ce fiye da rabuwar, an gane, masoya guda biyu. Kun shaƙu da mutum, duk kullum sai ka ji wannan abin yana damun ka a rai, sai ka ji baƙin cikin yana damun ka a rai malam. An gane, babu wani ainihin damuwa wato mafi tsayi kenan, babu wani ciwon zuciya, an gane, na damuwa mafi tsayi, mafi damuwa, mafi tsanani fiye da rabuwa da ainihin wato masoya, fiye da rabuwar masoya guda biyu. Kamar yanzu da muka rabu da ɗan wannan namu, an gane, Sheikh Umar, an ga har abada ba zan banta da shi ba ne. Na fata an gane ko, kullum sai ka ji zuciya tana nan tana damuwa, tana ɗanɗanuwa, bakin cikin ta yana damuwa. An gane, saboda soyayya ce ta dan Allah. To shine abin da malam yake nufi. Malam ya ce kaiwa ma zaƙa za'iqun da'aman, babu wani mai ɗanɗano da ya ɗanɗano wani abu a marra mafi ɗaci min firaqil khillaini, fiye da rabuwar malam shakuwa guda biyu, mutane guda biyu da suka shaku, babu abin da ya fi shi ɗaci. Hillaini, hillaini, masoya guda biyu, aminai malam, an gane, to babu wani ɗanɗano mafi ɗaci irin rabuwar masoya guda biyu. Ce kana tsananin ƙaunarsa, yana tsananin ƙaunar ka, aminan juna ne, ɗaya mutu. Wan suramil ƙarinaini, malam, da ainihin rabuwar ƙarinaini, in surama rabuwa, in suramal ƙarinaini, rabuwar aminai guda biyu. Malam, babu wani ciwo, babu wani abu mafi ɗaci irin wannan. Aminin ka malam, ka ya da shi, yau a ce ka rabu da shi, kana gani malam a ce ya mutu, kuma mutuwar da har abada ya dai a hada lahira. Dan Allah ya kaddara in shiga aljanna, Allah ya kaddara mana. حدثنا محمد بن يعقوب الخديبي قال سمعت معمر بن سهل يقول سمعت جعفر بن عون يقول سمعت مسعر بن كدام يقول لن يلبس القرناء أن يتفرقوا ليل يكر عليهم ونهار. Yace lan yalbasa alqurana'u, aminan juna, qurana'u kenan, ai qarini ne, jam'i ne na qarinu, qurana'u wanda kullun suna tare, ba su taba, an gane, zama an ya tafarraƙu su rabu ba, ba su taɓa daɗewa wajen rabuwa ba, shine ma'ana lan yalbasa ɗin. Lailon ya kurra alaihim wa naharu, dare idan yayi, wani daren in ya dawo, in Allah da ya kaga sun haɗu. Ma'ana ba a samun masoya guda biyu, an gane, su rabu, an gane, baka ga inda daddare ba su rabu ba, suka rabu da daddare, da rana za ga sun haɗu. Lailon to ya kurra alaihimu wa naharu, ba za su rabu ba, sai kaga an yi tafarruqu, in sun rabu to lailun ne ya kurra alaihimu wa naharu, sai kaga in an rabu to in an jima ne, da an jima kuma za a ƙara haɗuwa, in an rabu da an jima za a haɗu, in dai amine ne guda biyu haka suke. حدثنا محمد بن إسحاق الثقفي قال حدثنا حاتم بن الليث الجوهري قال حدثنا محمد بن الفضل السدوسي قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يونس بن عبيد قال يتي لما مات سعيد بن أبي الحسن، lokacin da Sa'id bin Abi al-Hasan ya rasu, hazana alaihi al-Hasan bin Abi al-Hasan, aminin sa ne malam Hasan bin Abi al-Hasan, sai ya bakin ciki, huzunan bakin ciki malam, shadidan mai tsanani, hatta urfa zalika fi majalisihi wa hadisihi. Wallahi sai da aka gane haka a majalisinsa da yake bada karatu, har sai da aka gane haka a duk maganganunsa. Fa kulli ma fi zalika, sai aka yi man magana ka ce kai kowa ne ya kamata ka dan haƙura mana.
Yanzu zance kawai in kana yi sai an gane kana cikin damuwar mutuwar ɗan uwanka, amininka. Majalisin ka an ka zo kana ba da karatu malam, sai an gane damuwarka tana bayyana na rabuwa da ɗan uwanka. Kai ko baka ɗan rage ba, shine fa kulli mafi zalika. Ana samun haka, aga an gane har yanzu mutumin nan bai haƙura ba. Ina fata an gane. Sai aka ce kai ko baka haƙura ba. Malamin nan ina buɗe baki sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi lam yaj'al lahu aran, wanda Allah bai sanya wato nuna damuwa ba, bakin ciki ba aibi ba ne, bai sanya ya zama aibi ba ala Yaquba, ga annabi Yaqubu. Tunda har annabi Yaqubu ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ai ko bakin ciki ya kai bakin ciki. Amma ba mu je inda Allah ya aibata shi ba, inda har ƴaƴansa ne suka rinƙa ma faɗa ko suka rinƙa man nasiha ko haba baba, yanzu ka yadda bakin ciki ya kashe ka. An gane, hatta idansa sai da ya kusa ya makance don kuka da damuwa. Amma ka ja Qur'ani Allah ya aibata shi wannan bakin cikin da ya nuna, shi da kansa ya kai kukansa zuwa ga Allah, Allah kawo mun ɗauki, inna ma ashaku basi wa huzni ila Allah. Yayin da suka je suka yi makwakwara, yayin da suka je su nema fada, yayin da suka je suna nuna ma kai ko dan me za ka kashe kanka akan wannan ɗanaka. To shine malamin nan yake kare kansa, ko ba ku gane ba, yake kawo uzurinsa. Shi in ya nuna damuwa akan rabuwa da aminin nan nasa, ai bai kai annabi Yaqub ba, bai kai annabi Yaqub ba. Yace kuma da nuna damuwa an gane aibi ne, da Ubangiji ya faɗa aibin nasa. Don haka na gode Allah, ina ce alhamdulillah, na gode Allah da Allah bai sanya nuna damuwa ga annabi Yaqub a ran bai sanya shi ya zama aibi ba. Don haka ba laifi ba ne in Allah ya jarrabe ka da rabuwa da masoyi ka nuna damuwa. Yana son ya nuna ne a matsayin irin bayanin da ya mana a baya cewa babu wani babban bala'i irin rabuwa da masoyi mala, rabuwa da amini mala. An gane, bakin ciki ne mai sa damuwa, bakin ciki ne mai dawwama, bakin ciki ne mai dadewa kafin ya tafi. Haƙuri ake yi sai dai a hankula. Dan Allah ana ganewa. To shine har yake kawo mana misali na wannan bawan Allah da aminin sa ya rasu, har a bakin cikin ya rinka bayyana a tare da shi, a maganganun sa ya rinka bayyana. Yana so ya ce wani abu sai ya ce wani abu, yana magana sai ka je ambaci masoyinsa, sai ya ambaci abokinsa, ce kai wani ka tsana ka matsanta da yawa. Sai ya ce ba laifi ba ne, inda laifi ne da Allah ya aibata annabi Yaqub da ya shekaru yana damuwa, har yayansa suka yi ma faɗa ko, amma da ƙarshe me ya ce musu? Ku ƙyale ni, damuwan nan ina nuna kuka na ne da damuwa ta zuwa ga Allah. Me rabuwa yayi da wanda ya fi so duk duniya, shine wannan dan nasa annabi Yusufu. Ai rabuwa ce ko? Malam ya ce sun maƙala, sai wannan bawan Allah ya ce kai bi isatid darul mufarriqatu, kai tur da wannan duniya mai rabawa, mai raba masoya. Kaji abin da ya karasa, ya ce kai tur da gidan da yake raba masoya, duniya kenan. Wa bi isatid darul mugharriqatu, kai tur da wannan duniya malam da take ainihin wato hallakar da masoyi. An gane, damuwa take sa damuwa ta damu mutum, mugharriqa mai dilmiyar da mutum cikin wahala kenan. Kai tur da duniyar da za ta jefa mutum, ta jefa mutum cikin ruwa. Yanzu rabuwa da masoyi ya daidai yake da kamar mutum ya faɗa kogi, shine almugharriqa. Tir da duniyar da take ainihin wato dilmiyar da kai cikin wahala, kana cikin fantamawa ko jin daɗi sai kaga ta juye malam, inda ka san jirgi sai ya juye ya kifar da kai cikin wannan ruwa malam. Kai tir da wannan duniya, abin da bawan Allah ne ya faɗa kenan. حدثنا محمد بن المهاجر المعدل قال حدثنا أبو أحمد بن حماد البربري، بابا سني معناه بوزو ne kenan fa, shine albarbari. Buzaye su ne an ga an ce barbar, an gane barbar buzaye kenan. Suna daga cikin wanda suka ba da wata gudunmawa ta yada addinin musulunci a Afirka ɗin nan malam, buzaye, an gane ana ce musu babas, an gane barbarin barabara. قال يتي حدثنا الزبير بن بكارين قال حدثني محمد بن موسى أبو غزية kenan. قال ya ce kana Abul Atahiya, Abul Atahiya ya kasance idza qadima al-madinata, duk lokacin da ya zo Madina, Madina annaba ke nufi, ya jalisu ilayya, yana zama a wajena. Fa arada marratan al-khuruja, wata rana sai ya nufin tafiya, zai fita ya tafi garin su. Fa wadda'ani, sai ya mun bankwana. Wa qala, ga abin da ya ce, inna ish najtami, idan mun rayu wataƙila wata ran za mu ƙara haɗuwa, wa illa idan ba haka ba, fa ma a shagala man mata an jami'il anami. Kai, abin mamaki, duk mutumin da ya mutu to ya fi kowa shagala, an gane, da gaba ɗayan duniya. Babu wani abun mamaki irin mai irin mamakin cewa duk mutumin da ya mutu malam ya shagala da shauran al'umma. Ai ma'ana mun mutu kuma to a nan kuma ba za mu ƙara haɗuwa ba. An gane, babu abin da ya fi shagaltar da wani daga kan wani, ba shi ba wani irin mutuwa.
Babu ko akwai? Yanzu wanda ya mutu kuma shikenan, ba shi ba kai, ya shagala malam, shagalar da ba kai ba shi har abada ba za a ƙara haɗuwa ba. Amma idan Allah ya kaddara mun rayu, za mu ƙara haɗuwa. Idan ko mutuwa ce, to mutuwa kuma kowa yana ta kansa kenan, ko ba ka ba ne? Idan na mutu ko mun mutu, a nan ba za mu ƙara haɗuwa ba, domin na shagala da kaina, kai ma ka shagala da kanka. حدثنا محمد بن أبي علي قال حدثنا محمد بن موسى السمري قال أنشدنا أحمد بن عبد الأعلى الشيباني ولما رأيت البين قد جد جده وأيد المدايا بالأهبة تشرع فواجبا ممن يمد يمينه إلى إلفه عند الفراق فيسرع ضعبت عن التودي لما رأيته فصافاته بالقلب والعين تدمع. كاجin yadda na kasance. Walamma ra'aytu albayna, yayin da na ga rabuwa, an gane, kada jadda jadduhu, ya kan kama dole sai an rabu, shine kada jadda jadduhu. Yayin da na ga rabuwa, kada jadda jadduhu, ya kan kama dole dole sai an rabu. Wa'idul madaya bil ahibbati tashra'u, na ga hannayen wanda suka riƙe taguwa, kowanne ya rirrike wuyan taguwa malam, an gane, an fara shirin tafiya, shine tashra'u. Ai ma'ana ga wannan lokacin tunda ba motoci ba ne, taguwa ake hawa. To taguwa kuma wanda za su riƙe duk an tattashe ta, kowa ya rirrike taguwar samala, ma'ana direbobi sun shiga, an gane, za a ja mota. Fawa ajaban, ni a wannan lokacin sai ne mamaki, min manya mudda yaminahu ila ilfihi inda alfiraqi fa yusri'u, wanda yake gaggawan miƙawa wai abokinsa haka, miƙo hannunka bawan Allah, wani Allah Allah ya saka, sai an jima tukun dalaba mu alheri, an rabu. Ba na haka ba, ba na haka ban za rabu, ko ba haka ba ne? Wani ma a rungume juna ko. To sai na ga waɗansu, sai ya ce na yi mamakin wanda yake miƙa hannu yana gaisawa da abokinsa wai za a rabu. Ni sai na kasa, ni ba zan iya ba, domin da'abtul an tawdi'i, ni he na rauni ga barin bankwanan nan. In bankwana miƙa hannu, ai in kaga ka miƙa hannu kun rabu da kai da masoyi, kai shako ba ta kai ba. Ni ma na yadda da shi, wallahi shako ba ta kai ba, Allah ba ta kai ba. Ai ba za ka iya taba shi ba, ji za ka ina, sai dai ka ga hawaye yana zuba kawai, sai dai kawai wataƙila ma sai dai ga ana haka. In dai kaga ana miƙa hannu, ce ni sai ne mamaki da na game da na ga masoya wai suna ta miƙa hannu ana iya rabuwa. Ni da ubtu an tawdi'i, sai na gaza gabarin miƙa hannu mu gaisa. Lamma ra'aituhu, yayin da na ga wani wai yana miƙa hannu har yana gaisawa da masoyi, ni fasafatuhu bil qalbi, ni da zuciya muka ringa gaisawa, ban iya miƙa ma hannu ba, sai dai da zuciya, sai dai zuciya kaga tana ta farfasa mala, wala ainu tadma'u, hanna idaniya kuma kai dai kana zub da hawaye. Ai idan shakuwa ta yi shakuwa malam, ba iya gaisawa, sai dai kaga an rabu malam ana kuka. Ina fata an gane ko, shi ya tafi kai ka tafi, kana juyawa kana kallon sa, hawaye yana zuba, zuciya kuma tana me, tana ƙwanƙonuwa, tana ƙwanƙonuwa. Nan yana son ya nuna ma in dai shakuwa ta kai shakuwa malam, ba ya ce mamaki nake in gana gaisa, in ka gana gaisa Allah ba shakuwa, sai dai kaga an raba na me, ana hawaye malam, zuciya tana zafi ko ana hawaye sanda zuwa.
Wata gaisa za ta kana kuka mamala.
Eh.
Wata gaisa za a ana kuka.
Eh, to ai shi ya ce mamaki ta bani ne, eh, mamaki ta bani. Eh, ana gaisawa, ni na kasa gaisawar wai, ai wai ni he na kasa gaisawar, wani ana gaisawar ana kuka din, amma ya ce ni dai he na kasa, sai dai gaisawa muke, sai dai sallama muke yi bilme bil qalbi al aini, ido shi yake nuna alama ana gaisawar, yana hawaye, zuciya kuma tana kwankonuwa. Wa an shadani Ibn al-Fayyadi lil Buhturi, ya ce Ibn Bayyad ne ya saman mun wannan wakan, ya ce na baiti ne na Buhutariyu, Buhuturiyu shi ya saban mun waƙar. Yace Allahu jaruka fin dilaq tilqa ashamika aw iraq la ta'zulanni fi masiri yawma sirta wa lam ulaqik inni hashitu muwafiqan lil bayn tusbihu gharba maqiq wa alimtu ma yakhsha al muwaddi'u inda dhammika wa atnaqik فتركت ذاك تعمدا وهربت أهرب من فراقك. Kaji da ya ƙara fassara ma wancan abin da yake faruwa. Allahu jaruka, Allah shine zai tsare mun kai. Wai an rabu za a rabu ne, sai yake ce Allah shine wanda zai tsare mun kai fin da laƙiƙa cikin wannan tafiya taka, tilka a shamika da ka nufi Sham, au Iraqika da ka nufi Iraq, Allah ya tsare mun kai. Wai ma'ana haka ake ban kwanan, Allah ya tsare mun kai. Yanzu ya ban kwana ana irin wannan addu'o'in, astaudi'ullah dinaka, haka annabi ya koya mana mu. Eh, wannan yana yin irin kamar ko ta jahiliya ce dai, amma annabi ya koya mana in za ka rabu da dan uwanka ce, an gane, astaudi'ullah dinaka, an gane ko, wa amanataka, Wa khawatima amalika, ko kuma me ɗaya addu'ar ko? Eh, zawwadaka Allahu at-taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara laka al-khaira haythu ma kunta. Ka gani addu'ar da ya to irin ta ce wannan yake mar. Allah ya tsare mun kai a tafiyar nan da za ka yi tilka a shamika, inda ka nufi Sham, au Iraqika. La ta'zulanni, amma ba kakka zarge ni, fi masiri yau masirta, cikin raka ka da zan a yayin da zaka tafi, wala mulaqik, da kaga ban zo na rungume ka ba, kakka zarge ni, ni ba zan zo ma mai sallama ba. To kakka zarge ni akan ba zan zo mai sallama ba, ba zan raka ka ba, ba zan taka ma ba. Dan me? Inni hashitu mawaqifan lil baini. Yace ba na son ga mun tsaya ne za mu rabu. Ai duk inda na kai da raka ka akwai inda zan tirje, ko ba haka ba ne? Duk inda ka kai zaka raka mutum akwai inda zan tirje, ko shine mawaqifan. Ni kur ina tsoron tsayawar da zan kuma lil baini za mu rabu. Tusbihu Garba maƙiƙa, in ga me maƙiƙa, idan hawayenka, in ga wato kwararo, kwararo shi ake cewa Garba, maƙiƙa idan dinin su ne mako. An gane, ba na son in ga wato magudanar hawayenka suna kwarara, ba na so. Shi sa tun yanzu kawai in ka gama ban zo mun yi sallama ba, Allah ya tsere mun kai. Amma idan na ce zan raka ka, to in muka zo rabuwa akwai inda dole za mu ta tsaya za mu rabu, to ba na son ga hawayenka yana zuba, ni ma hawayena yana zuba. Wa alimtu, ni na san ma ya hashal muwaddi'u inda zambika wa atanaqika. Yace ni na san abin da mai ban kwana yake tsoro na rungume ka. Ko an gane na rungumewa, an za a raba akan rungume juna ko? To ya ce ni na san irin wannan rungumewar ita ce nake tsoro, ita ce ba na so. Don haka fataraktu zaka, sai sa ban zo na raka ka ba ta amudan da gangan. Waha waharajtu, sai sa ka ga na fito a harubu min firaqika, ina gudu daga rabo da kai ne, ina gujewa rabuwa da kai ne, ba na son rabuwa da kai. Sai yasa ka gama wai ban zo na raka ka ba, saboda idan na raka ka ai akwai inda ake tirjiya, akwai kuma inda ake tsayawa a rungumi juna a ce bye bye, to Allah ba mu alheri, kukanka ne ba na so in ga kana yi. Sai yasa ni ma nake fitowa, kaga kurin na falla a guje, gudun nan da kaga ina yi rabuwa da kai ne ba na so in yi. Wa an shada ni Mansur bin Muhammad al-Quraizi a fi kulli yawmin habbatul qalbi tuqra'u wa ayni li bainin min zawil wudd tadma'u falan nafsu min tahayamiha mustafiqatun wala billadhi yati bihi ad-dahru taqna'u. A fi kulli yawmin habbatul qalbi tuqra'u, shin ba akwai ainihin wato a fi kulli yawmin habbatul qalbi tuqra'u ba, ba kullun wato wannan ainihin ƙwayar ta zuciya ba, ba kullun ƙwanƙwasar ta ake ba. Wa'aini ai kullun zuciyata sai an ƙwanƙwashe ta. Wa'aini ita kuma idaniyata ta dama'u, kullun kuka take, libayni man min zawil widdi, saboda rabuwa daga mabota soyayya. Idaniyata tana zuba da hawaye, zuciyata kuma kullun ƙwanƙwasar wannan ainihin wato jijiyar zuciyar kullun ƙwanƙwasar ta ake saboda rabuwa da kai. Falan nafsu min tahayamiha mustafiqatun, malam zuciyata bata taɓa farkawa ba saboda shauƙinka, saboda ƙaunarka. Falan nafsu mustafiqatun, haka zaka ce, zuciyata bata taɓa farkawa ba min tahayamiha, tahayama nan shauƙi, daga shauƙinka, daga shauƙin rabuwa da kai. Wala billazi yati bihi ad-dahr taqna'u, kuma kullum abin da zamani yake zuwa min da shi, an gane ko, wallahi na kasa nutsuwa, na kasa gamsuwa, an gane da cewa ai wata rana wai wata kila zuciyata za ta huce, wata rana wata kila zan manta da kai. A wala billazi yati bihi ad-dahru, duk abin da zamani ya zo min da shi, an gane, taqna'u, zuciyata bata taba gamsuwa ba. Har yau Allah bai bani makofinka ba, har yau Allah bai bani maimakonka ba, an ce yau na gamsu. Shine wala billazi yati bihi ad-dahru taqna'u, ay wala taqna'u, an gane, zuciyata ba ta gamsuwa billazi yati bihi ad-dahru, da abin da zamani yake zuwa da shi. Yanzu ka fi gane fasara ko? Ina fata an gane, zuciyata bata taba gamsuwa ba da abin da zamani, ai wataƙila zamani zai zo ma da makwafan wannan masoyi naka, har yanzu ban samu ba. Kala ya ce wa an shaɗa ni Muhammad bin Bandarin bin Asrama, shi ma ga abin da ya ce, a ya qalbu la tajza min albayn wastabir falaysa lima yuqda alayka bidafi. Sai ka kura ko? Tawakkal ala arrahmani in kunta mu'minan yujirka wa da'ni min nuhus ad-dawali'i.
Fa kullu alladhi qad qaddara Allahu waqi'un wa ma lam yuqaddiruhu falaysa biwaqi'i. Irin wannan baitutuka ringa ƙoƙarin haddace su, sai ga suna lallasa zuciyarka idan wani bala'i ya bujiro ma, idan Allah ya jarabe ka da wata kaddara. Aya qalbu, yake zuciya, haka za a iya mata rufuwa a nan wajen. An gane nan tana da ainihin li'irabi wajen guda shida. A nan tana da li'irabi wajen guda shida. Aya qalbu, aya qalbi, aya qalbi, aya qalbi, bi bi. An gane ba tare da ja ba. Aya qalbi ka sa ya, aya qalbi ya ka sa alif, aya qalba kaji, aya qalbu wannan shazi ne ma, ayi man rufa din ma shazi ne, amma wanda ya fi tabbata aya qalbi da kisra kenan, aya qalbi da ya, aya qalbi ya, aya qalba, an gane da alif kenan, a kuma sa haƙuri na naduba kenan, aya qalba. Ana ganewa? Idan ya halatta. Malam lirabi shida ne, lirabi biyar sun inganta, na shidan bai inganta ba, shine inda ya marufa a nan ma, aya kalbu ya ke zuciyata. An gane nisba ce zuwa ainihin kai a karan kanka, sai yasa aka ce ya halatta ka ce ya kalbi, ya kalbi. An gane ko? Ya kalbi, ya kalbi, ya kalbi, ya na fatan an gane, ya kalba, ya kalba, ya halatta ya ke zuciyata. La tajza min albayni, ki daina rashin haƙuri, shine ki daina la'ari. La'ari ake ce mar, shine ƙarshen rashin haƙuri, shi ake cewa jaza'u, ba a san sa. An gane ƙarshen rashin haƙuri malam, shi ake cewa jaza'u. La tajza, kar ki ɗebe ƙauna malam, kar ki ainihin yi la'ari min albainin saboda rabuwa da wani masoyi. Wasu dabir a jure, wasu dabir a jure, ki jure. Falaisa lima yuqda alayki bidafi'i, wallahi babu wanda ya sai ije miki abin da Allah ya rubuta miki. Falaisa, falaisa lima yuqda, yasa nace haddace irin wannan baitakan sai dinga lalata zuciyarka. Falaisa, an gane, lima yuqda alayki bidafi'i, wallahi abin da Allah ya rubuta, abin da aka hukunta miki, wallahi ba wanda ya sai ije miki. Tawakkal ala Rahman, wanda ka dogara bisa Ubangiji ar-rahmanu. In kunta mu'mina, in kai mu'mini ne, shine ka'ida ai. Yujirka, sai Allah ya tsiratar da kai da kowane bala'i. Wada'ni min nuhusi dawali'i, karbu da wannan ɗabi'a. Kar ka ƙara gaya min wai akwai ainihin wai rashin albarka, wai nuhusu, wai in kaga wannan bala'in ya same ka, ka bar wannan ɗabi'a, kafirci ce, wai taurari ne na hisai suka bayyana. Wannan aƙida ce mummuna. Min nuhusi, kake ka rabu da ni da aƙidan nan ta nuhusu dawali'i, a ce min ai wai rashin albarka ne na bayyana tauraro, ai tauraro kaza ne ya bayyana, shi kuma tauraron na hisi ne. Idan ka ji mutum a bakinsa yana a ai kai tauraron ka na hisi ne, wannan akwai alamar shirka a tare da shi. Shirka ce gangare a malam. Yadda da taurari, akwai wani tauraro mai albarka, akwai wani tauraro mara albarka. Don haka yanzu bala'in da muka shiga yanzu, kaga rashin ruwan nan da ake yi ko ruwan nan da ake yi, ai tauraro ne kaza ya bayyana. Damunan nan ba za ta yi albarka ba saboda tauraro na hisi ne ya bayyana. Rabu da ni da wannan ɗabi'ar, rabu da ni da wannan aƙidar. Itiqadun fin nujumi wal anwa'i usulun min usulul kufri. Guda bakwai ne tushen kafirci. Ka yarda ka amince a ranka wai tauraro yana da wani amfani, yana amfanarwa, yana amfanar da kai ko yana cutar da kai, ko kuma a'a tashinsa daga wannan masauki zuwa wannan masauki bala'i ne ko wani alheri ne. An gane, kudirce wannan kafirci ne, gangariyan kafirci. Dan mutum ya kudirce wannan, in ya mutu har abada ba zai shiga aljanna ba wallahi. Asalin min usulul kufri. Taurari Allah ya halicce su da hikimomi, Allah ne ya san hikimomin. Daga cikin hikimomin suna ƙawata sama da daddare, za a ga kamar fitulu a kunna ai. Haka Allah ya ba mu wannan labarin, tukai tukai kada wannan kawai. Suna ɗaya daga cikin hikimomin da Allah ya halicce taurari, ƙawata saman ana duhu. Suna daga cikin hikimomin da Allah ya halitta, suna rugurguzo, suna jifan shedanu sun tafi sama, shikenan ka tsaya nan. An gane, in kuma da wasu hikimomin ma shikenan, amma an banda wannan ba wata dalilin da Allah ya halicce su don su rinka tasarifin rayuwa, don su rinka sarrafa kaunu, ba don haka Allah ya halicce su ba. To shine wada'ani malam. Fa kullul ladhi qad qaddara Allah waqi'un, da abin da Allah ya kaddara sai ya faru. Kaga irin haddace wannan ai zai taimaka ma. Fa kullul ladhi qad qaddara Allah waqi'u, da abin da Allah ya kaddara sai ya faru. Wa ma lam yuqaddirhu, abin da ko Allah bai kaddara ba, fa laysa biwaqi'i, ba zai faru ba. To kaga to me na damuwan an rabu da dan uwa? Kaga shi wannan yana lallasa zuciyarka. Eh, an ji Rabuwa da masoyi akwai shakuwa, shine abin da malam yake ta gaya mana, ko ba haka ba ne ko? To amma kuma ya kamata kai ma ka sa kaddara, ka yadda Allah ne ya kaddara, shikenan ka watsar, sai zuciyarka ta yi fes. An gane ko? Shikenan ka samu tsaida a rayuwa. Wannan nasiha ce ake ma kai da wani abokinka ko wani aminin ka ya tafi. Kaga kanina ma ya shiga shi ciki, kanina Jamilu kwanan nan malam wani aminin sa ya rasu. An gane ko? Wallahi aminin sa ne na malam, mun yadda an gane aminin sa ne sosai. Ya tafi Saudiya malam, umara malam, ya da an ɗauko ma umarar. An gane yayi ne ko bai ba, ya zo zai shiga lifta malam, yana buɗe liftar ashe bata zo ba. Kawai yana zarƙafa ka san tura shi aka yi, shikenan ya mutu. Allah ya karɓi shahadarsa. To irin wannan malam akwai damuwa. To shine irin wannan an shaƙu, in kaga an raba bacci ne, in kaga sun rabu malam, to kuma cewa babu shi, to sai ai haƙuri. Kaga wannan baitin nasa ne kenan, ko ba haka ba ne? Iri irin su ne. An gane me ya kamata ka yi? Fa kullul ladhi qad qaddara Allahu, da abin da Allah ya kaddara, waqi'u, sai ya faru. Wa ma lam yuqaddirhu, abin da Allah bai kaddara ba, fa laysa biwaqi'i. Matsaya nan kuma dan ƙara, sai mu gama da wannan babun dan mun kwana jeji, sai mu tashi shafi na gaba ko? Sati mai zuwa sai mu hada. Wa an shadani Abdurrahman bin Yahya bin Habib al-Andalusi li nafsihi, ya ce waƙar tasa ce, shi ya kere ta, shi ya kera ta, shi ya yi ta, shi ne ni yake gaya min ita. Wa kenan? An gane Ibn Hibbana kenan. Wanda ya saba mun waƙar nan ya ce tasa ce. Na daqat madami'uhu bima bi galilihi wa an al-jawabi lisanuhu ma yandihu فكأنه مما يقاسي قلبه دنف مريض أو أسير موسق، وكأنما الأشجان في أحشائه لفراق أهل الود نار تهرق. كيف السلو وهل له من سلوة من بان من أحبابه فتفرقوا. Ba a dinawa, ba a mantawa malam da masoyi idan masoya idan sun mutu, idan an rabu da su. Yace na daqat madami'uhu, kukansa shi yake furta bima bi galilihi, abin da yake cikin tafarfasar zuciyarsa. Galili nan zuciya, akan fassara shi da zuciya. Ai da Allah duk mutumin da ga yana hawaye, ta yana bayyana ma abin da yake zuciyarsa. Hawaye ai alama ce ta me? Ta abin da yake cikin zuciya. Na daqat madami'uhu, hawayensa ne suke furtawa bima bi galilihi, da abin da yake cikin zuciyarsa. Wa anil jawabi lisanuhu ma yandiqu, lisanuhu harshensa ma yandiqu, malam baya yin furici anil jawabi akan jawabi, harshensa ba zai iya jawabi malam, amma kuma me idan sa ya nuna mana me yake damunsa. Duk mutumin da yake kuka ya ga san abin da yake damunsa. Fa ka annama mimma yuqasi qalbuhu, kai ka ce saboda abin da zuciyarsa take me take ainihin gogayya da shi na damuwa, danifon, kai ka ce mai jiya ne. Danifin mai jiya kenan, wanda ya shekara 10 yana jiya, shi ake cewa danifon. Mara lafiyar da ya daɗe cikin rashin lafiya ba a ce man maridun, da larabci sai ka ce man danifon, danifon mai jiya. Ko mu yanzu ai ya fi ƙarfin ka cewa na ba lafiya, kai daga cewa yana fama da jiya, wani mai jiya ne, shine danifon. Wai saboda gogayya da abin da zuciyarsa take fama da shi, kai ka ce mai jiya ne. Maridun, kai ka ce mara lafiya ne. Au asirun musaku, ko kuma bawa, an gane ribataccen yaƙi da aka kama shi aka ɗaure shi a can wajen magauta. Wa ka'annama al-ashjanu, kai ka ce damuwa da bakin ciki, fi ahsha'ihi, a cikin zuciyarsa, li firaqi ahlul wuddi, saboda rabuwa da masoya, naron tahriqu, cikin safa, ƙirjin safa, inda ka san wuta ce ta ruku da take na kayan cikinsa, da take na zuciyarsa, saboda me? Li firaqi ahlul wuddi, saboda rabuwa da masoya. Kayfa sulu, dan Allah yaya zai iya manta da waɗannan mutanen? Wa hallahu min salwatin, kin zai iya rabuwa da su? Man bana min ahbabihi, wanda ya rabu da masoyansa, fatafarraqu, suka rabu. Wancan yana can wata uwa duniya, shi ma yana can wata uwa duniya, ko kuma an mutu ma. Kana ganin wannan zai iya mantawa da wannan masoyi nasa? Ba zai manta ba. Sai dai me? Sai dai a ɗau baitin gaba kawai, a yi haƙuri, a jure, gangane, a yi haƙuri, a yi juriya. Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarinmu. Mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarinmu, Allah ya gafarta bayin Allah na gari. حدثنا محمد بن إدريس كو الشامي درسون جديد. يوا Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Ubangiji kai qaribun ne mujibun. Allah anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wa anta bi kulli shay'in alimun. Wa anta bi kulli shay'in alimun. Allahumma anta alimun bi dhati suduri. Allahumma anta alimun bi dhati suduri. Allahumma anta bi kulli shay'in alimun. Allahumma anta bi kulli shay'in alimun. Allahumma anta ganiyyun karimun. Allahumma anta ganiyyun karimun. Allahumma anta ganiyyun hamidun. Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma. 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhaji Garba, Malam Garba, na manta ya ce a sanar da ku akwai ɗaurin auren ɗansa, an gane ko, da za a gabatar ranar Alhaji Garba?
Garba Rabi za ka ce.
To Garba Rabi'u. To Malam Garba Rabi'u, ai da Garba aka fi saninsa fiye da Abubakar.
To an goku kenan kai.
Mu da Garba muka fi saninsa.
Garba Rabi aka ce.
Garba Rabi'u. To Malam, a gane, Shek Dakta, an gane, Rabi'u ko Garba.
Yawwa.
Haka ne ko? Shi da haka ka san shi?
Masallacin ka ce.
Limamin wannan masallacin, haka ne ko? Limamin wannan masallaci yana gaita ku ɗaurin auren ɗansa, an gane? Eh, Wahidu ne ko? Wahidu ko?
Abdulwahid.
Abdulwahid, wanda za a yi ranar yaushe ne ma?
Au. Au karke baka.
Na karanta amma na manta wallahi. Ranar Lahadi ne ko? Eh, ranar Lahadi za a ɗaura auren ƙarfe 11 a biyu kenan all the side kaji. Za a yi ɗaura auren. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Eh, ji yake ga mun da Allah ya sanar da al'umma, a sanar da kotu kuma shine na ɗan sha'afa. Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa albarka.